Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya rantsar da sabbin ministoci uku da aka tantance a zauren majalisa. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce an samu hauhawar kayan masarufi da kashi 30. Ma'aikatan lantarki a Kano sun yi wa kamfanin KEDCO bore bayan da ya gaza biyan su haƙoƙinsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da karya dokar jin ƙai ta ƙasashen duniya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Yau Litinin 1 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Da fatan mun wani lafiya. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya rantsar da sabbin ministoci uku da ya naɗa a kwanan nan. Rantsuwar da aka yi a yau Litinin an yi ne bayan da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta tantance su a baya. Sabbin ministocin da aka naɗa su ne Balarabe Abbas Lawal, wanda ya fito daga jihar Kaduna kuma zai kula da ma'aikatar muhalli. Sai Dr. Jamila Ibrahim daga jihar Kwara a matsayin ministar matasa. Sannan Ayodele Olawande daga jihar Ondo a matsayin ƙaramin ministan matasa. Shugaba Tinubu ya rantsar da sabbin ministocin a fadarsa da ke Abuja yau Litinin. A rantsar da ministocin a gaban shugaban majalisar dokoki ta ƙasa da sakataren gwamnatin tarayya da kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani. A wajen nema sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya sanar da mutuwar ministan Abuja na farko Chief Mobolaji Ajose Adeogun, wanda ya mutu a ranar 1 ga watan Yuli yana da shekaru 96 a duniya. Ma'aikatan lantarki ƙarƙashin kamfanin KEDCO sun rufe babban ofishin a yau bayan da aka gaza biyan su haƙoƙinsu. Ma'aikatan da suka yi dandazo sun ce kuɗaɗensu da aka kwasa, wato da ake kwasa na tsawon watanni 72 suke bin kamfanin, amma ya gaza biyan su. Boran da ma'aikatan suka yi ƙarƙashin ƙungiyar wato ma'aikatan lantarki ta ƙasa. Shugaban ƙungiyar na shiyar arewa maso yamma Malam Adori Ruwai ya ce ba za su lamunci haka ya ci gaba ba. Kuma ya zargi kamfanin da cin zarafin shugabannin ƙungiyar da ke yin magana a madadin ma'aikatan. Sannan kamfanin ya gaza samar da kulawar lafiya ga ma'aikatansa. Duk ƙoƙarinmu domin ji daga ɓangaren kamfanin abin ya gagara har lokacin da muke kammala wannan labari. Hukumar 'yan sanda a Kano ta yaye tubabbin 'yan daba 52 da ke sha'awar shiga aikin ɗan sanda na sa-kai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Usaini Gumel shi ne ya karɓi sabbin 'yan sandan sa-kai su 52 da aka kammala ba su horo a yau Litinin. Idan ba a manta ba, a baya hukumar ta sanar da gayyatar wato 'yan daba domin ajiye makamansu bayan tantancewa tare da ji daga ɓangaren su. Wasu daga ciki suka bayyana sha'awar taimakawa 'yan sandan domin wanzar da zaman lafiya a Kano.
Babu wani abu da suke burin yi illa su yi aiki tare da mu domin su taya mu kuma su taya wannan jiha tamu zaman lafiya. Na gansu, na yi murna, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Abin da na gani na ƙwarewa wajen fareti da suka bani na ban girma.
Kwamishinan ya sha wato ya ja hankalin turawan 'yan sanda na ƙwaryar birnin Kano da su kasance masu jan sabbin jami'an sa kan a jiki tare da yin aiki tare domin tabbatar da nasarar sauya tunanin su. Sannan hukumar za ta shirya liyafar cin abinci domin murnar yaye su a gobe Talata. An yi taron yau a helikwatar hukumar da ke unguwar Bompai a Kano. Masu kallon mu, labarai kuke kallo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, Instagram, TikTok duka Matashiya TV, ko kuma YouTube Matashiya TV da Twitter @yanmatashiya. Za ku iya bayyana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko kuma kiran mu kai tsaye domin bayyana ra'ayinku ko aiko da sako ta kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa.
Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ta ce farashin kayan abinci ya hau da kashi 23.34 a watan Satumba. A wani ƙunshin rahoto da hukumar ta fitar yau Litinin, ta bayyana wasu daga cikin kayan abinci da farashinsu ya hau. Daga cikin kayan abincin akwai doya, madara, kwai, biredi da kuma mai. Hukumar ta ce farashin ya hau da kashi 30.64 la'akari da shekarar da ta gabata. Idan kuwa aka kwatanta da watannin baya, farashin ya sauka da kashi wato da kashi 2.45. Rahoton hukumar ya ce hauhawar farashin idan aka kwatanta da watan Agusta wanda ya gabata ya sauka da kashi 1.41. Sannan an samu hauhawar farashin gidaje, ruwa, wutar lantarki, gas da kuma fetur da kashi 4.47. Makarantar Raudatul Tarbiyyatul Nurul Huda ta gabatar da maulidin da ta saba yi duk shekara a watan Rabiul Awwal. Shugaban makarantar, Gwani Sa'adanu Sani Umar Ɗan Ringim, shi ya jagoranci shirya maulidin domin murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amina Muhammad ta haɗa rahoto a kai.
Makarantar Raudatu Tarbiyyatin Nurul Huda Litafizul Qur'an wa Dala'il Khairat sun gudanar da taron Maulidi domin nuna murna da zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutane da dama ne suka halarci taron maulidin kamar yadda aka saba gabatarwa a kowace shekara. Ɗaliban makarantar da malamai sun nuna farin cikin su game da wannan rana yayin da suka gabatar da karatuttuka domin nuna farin cikin su. Shugaban makarantar, Gwani Sa'adani Sani Umar Ɗan Ringin, ya yi bayani game da muhimmancin maulidi tare da ƙarfafa wa ɗalibansa gwiwa wajen neman ilimi.
Mahaifina ne duk wannan abin shi ya ɗora na akai daidai da ranar maulidin nan shi ya zaɓe ta 27 ga watan Rabiul Awwal, ya ce a riƙa wannan maulidi. Kuma haka ina roƙon Allah, ina gayyatar maulidi a ƙarshen wannan watan, yau kwana 17 na Shehu Man Sani a gidanmu insha Allahu Rabbi. Sannan Matashiya TV, ina muku godiya, ina muku godiya, ina roƙon Allah ya ƙara muku albarka.
Guda daga cikin malaman makarantar, Malam Yahaya, shi ma ya yi bayani tare da nuna farin cikinsa.
Na nuna farin cikinmu da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara raya mu a cikinsa, Allah ka bar mu a cikinsa. Abinda duk zai sa mu bar wannan hanyar, Allah ka raba mu da shi.
Wasu daga cikin ɗaliban sun nuna farin cikin su game da wannan rana.
Hakika ina nuna farin ciki da wannan rana wadda ake gabatar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, babu abin da zamu ce sai dai mu wa Allah godiya domin wannan rana muna cikin farin ciki sosai.
Manyan baƙi da dama sun halarci taron maulidin, daga ciki akwai Malam Hafiz Abdallah Mahmud na Gudu, waɗanda suka nuna farin cikin su tare da yin waƙoƙin yabo a wajen.
Mun zo zama na maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama a ƙarƙashin wani babban jagora a Gwani Sa'adan, wanda yake ƙarar da lokacin sa gurin ta janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Bisa ni'imar Allah da datarwarsa ya sanya muka zo wannan guri, wanda haɗuwar mu baki ɗaya tana nuna mana Allah ya taimake mu a cikin bayinsa.
An gudanar da taron maulidin ne a ranar Alhamis a unguwar Kurna a cikin ƙwaryar birnin Kano. Amina Tahir Muhammad, Matashiya TV.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi ƙasar Isra'ila wajen gazawa da bin doka, wato dokokin jin ƙai na ƙasashen duniya. Babban sakatare a majalisar, Martin Griffiths, shi ne bayyana wa BBC haka, wanda ya ce akwai buƙatar taimako don tallafawa Falasɗinawa miliyan 1 da suka yi gudun hijira. Ya ce ya zama wajibi a baiwa fararen hula damar yin rayuwa mai inganci kuma cikin annashuwa. Sannan ya ce bai kyautu a kaiwa farar hula hari a hare-haren da suke kaiwa juna ba. Sakataren ya yi kira ga gaggauta sakin Isra'ilawa da ke hannun Hamas. Ya ce garkuwa da Isra'ilawan ba daidai ba ne kuma ya saba wa tsarin doka. Rikicin baya-bayan nan dai ya fara ne tun bayan da aka kai wa Isra'ilawa hari, wanda ta ce an ɗauki tsawon lokaci ba a kai mata mummunan hari irin wannan ba. Duka-duka labaran kenan a madadin karin abokanan aiki Amina Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.